اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
محمد رسول الله.
اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu albarka masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri wanda muke kawo muku a irin wannan lokaci, wato shiri mai taken ɗan gatan Allah Ta'ala. To yau ma dai tare da ni akwai babban bakon namu, wato Malam Muhammad Ali. Gafata malam, barkanku da ƙarisowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masu kallon mu, adatan kamar yadda muka saba, kafin mu je ga shirin kai tsaye ga wannan saƙon.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka, wato shiri da ke tattaunawa dangane da matsayi na manzan tsira, manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To insha Allahu yau dai malam, maudu'in da za mu je zuwa gare shi, insha Allahu za mu koma ga maudu'in mu na baya ne. Duk da dai kamar yadda aka sani, malam ya ɗau dogon lokaci sakamakon tambaya da taka bujuro, yana mana bayani dangane da 'ya'ya na manzan tsira da kuma yanayin yadda auren manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da Sayyida Khadija, da kuma ƙarshe malam ya taɓo mana bayanin yadda auren manzo ya kasance ma da Nana Aisha kenan. To insha Allah yanzu za mu koma baya kenan, ko mu koma kan maudu'in mu, wato abin da ya shafi tawassuli kenan, wanda dama shine muka ɗauko, sai kuma ya zamto waɗannan tambayoyi sun biyo baya haka, sai ya zamto an yi wannan cikakken bayani ɗin haka. To wanda in ba a manta ba, ko masu kallon ba su manta ba, dama muna kan tawassuli ɗin ne, wanda har kun kawo mana kashe-kashe na tawassuli ɗin wanda ya kasu kaso uku da sauransu. To insha Allah dai ba zan cika mu da surutu ba, gara mu je ga malam ɗin insha Allah, wanda zai yi mana muƙaddima da matashiya kuma dangane da shi wannan maudu'i ɗin, wanda daga nan kuma insha Allah sai zamto mun ɗora daga inda aka tsaya ɗin. Gafarta malam, gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Ilahi.
Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
So alhamdulillah, da farko dai muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu a wannan bagire, a wannan wuri mai tarin albarka na Alwilaya TV Hausa, a inda muka saba karantar da kawukanmu maudu'u mai suna Maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na farko, kafin in shiga cikin shi maudu'in din namu kacokan, zan so wato in taya al'ummar musulmi na faɗin duniya kacokam da wato sabuwar shekara ta musulunci, an gane ko? A yanzu muna kusan zamu iya cewa mu a wannan yanki din namu zamu iya cewa yanzu ƙarshen shekara ta 1439 ya zo ƙarshe.
Yanzu za a shiga da 40.
An gane ko? Za a shiga da 40. Saura kenan farkon wata shine na al-Muharram, kamar yadda yake shine a wurin al'ummar musulmi.
A lokaci guda za mu taya al'ummar musulmi murnan shiga sabuwar shekara, sannan kuma a lokaci guda za mu iya cewa muna taya su dai ɗin al'ummar musulmi ɗin, musamman ma waɗanda suke mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, kai ma bari mu ce dukkan ɗan adam muna taya shi ta'aziyya da watan da jikan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam aka shahadantar da shi, shine al-imamu Hussein alaihi salam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Al-Imam al-Husaini alaihi
Ya zo a hadisi cewa da a ce misali ga farin ciki ga kuma wato abin da ake ce mishi bakin ciki sun haɗa aure guda, to akan wato ƙaddamar da shi abin da yake shi bakin ciki ɗin ne, saboda ko ba komai ya fi raɗaɗi a cikin zukata na muminai.
gabatar da gaskiya sosai kuwa.
Saboda kenan muna taya al'ummar musulmi juyayi na kamawar wata mai suna al-Muharram na shahadar al-Imam Hussein alaihi salam. Muna tawassuli da shi wannan wata da kuma bayan Allah da aka shahadantar da su a ciki a wannan lokaci din, da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shiga gauta fito mana da jagoran mu Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky hafizahullah.
Hafizahullah ilahi amin.
Anan kafin in shiga cikin dai maudu'in har yanzu zan so in ce akwai isharar da nake so in yi a taƙaice kan abin da ya shafi wani mummunan bawa wanda yake ma wato jagoran mu barazanan kisa ko ya hana ma a gana da shi.
Subhanallah.
Za mu iya cewa 'yan uwa su dage da yi masa addu'an da ta cancanta da shi, saboda ko ba komai ya zama to mugun bawa ne.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
An gane ko, wanda ake ce mishi Mahmud Tanko Ningi ɗin nan.
Na'am. Ningi sosai kuwa.
Saboda kenan muna kira ga 'yan uwa kada su yi wasa da su sa shi wannan mutumin wanda yake da siffa ta wato zalunci, da su sa shi a cikin addu'o'insu a zaman makoki na majalis ɗin al-Imam Hussein alayhi salam, saboda ko ba komai a irin majalis ɗin nan duka wanda ya addu'a, musamman hawaye ɗin nan sun karo sun zubo daga ido, to idan aka yi addu'a Allah ta'ala yakan karɓa albarkacin shi wanda aka yi wato zaman saboda shi ne al-Imam Hussein alaihi salam.
Musamman irin wannan wata. Sosai kuwa.
Saboda kenan yan uwa kada su manta da shi wannan wato mummunan bawa na Allah subhanahu wa ta'ala mai suna Mahmud Tanko Ningi, da a saka shi a cikin addu'o'i, sai zai ga abin da zai iya gani bakin nashi.
Na'am. Mugun bawa. Sosai kuwa.
Ba mu da abin da za mu iya yi face illa su addu'o'in da kuma kira akan cewa in yana jin kira to shine ya bari a gana da jagoran mu, sannan kuma ya sakar mana shi, sannan kuma kada ya ɗauki matakin da aka ce ya ɗauka a kansa in har yana jin misali tunasarwa.
Insha Allah. Addu'o'i. Ya takura masa. Gaskiya ne.
In kuma baya ji to ga fili ga mai doki.
Sosai kuwa.
Mu dai muna da addu'a wacce take kowa ya san mu dama da ita wannan addu'o'i din.
Sosai kuwa. Haka yake.
Muna bin kuma mataki na hankali ne. Saboda dan shi'a ba a mishi abin da ya shafi mai ake ce mishi, ba a mai wato gatse da addu'a.
Ahsant. Gaskiya.
An san yadda addu'an shi take da wato irin saurin kama mutum. Saboda kenan yan uwa su dage akan shi wannan mummunan bawa din.
Gaskiya ne. Na'am.
Malam Shafi, sai mu dawo akan shi wato bahasi na abin da ya shafi tawassul, kamar abin da kuka yi wato muqaddima akan sa, shine cewa babu ko shakka muna bayani ne kan abin da ya shafi tawassulat.
Ahsant. Na'am.
Muna cikin wannan yanayi din sai masu kira suka kira cewa akan Sayyida Khadija kamar da kai bayani, sannan kuma akan wato manzon Allah, wato auren shi da Sayyida Aisha, sannan kuma da 'ya'yansa, sannan kuma ma kacokam 'ya'yan shi nawa ne, duka mun faɗa.
Eh, sosai kuwa, na'am. Da 'ya'yan adadin 'ya'yansa. Na'am. Gaskiya ne.
To wannan togiya din da muka yi ko ɗan ratsewan da muka yi wato a fi mahalliha ne, wato ratsewan ta yi daidai, an gane ko, saboda ratsewan tana da alaka da mutunci ne na shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda muke zama nan saboda shi.
Domin a ɗan yi ƙarin. Na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sau kenan duk abin da zai shafi mutuncinsa dole ne mu ba da kariya akan shi wannan mutuncin nasa, an gane ai.
Sosai kuwa. Na'am.
Sau kenan wannan bayani yanzu mun rage mun kammala shi, yanzu za mu dawo akan ci gaba na shi abin da ya shafi su tawassulat ɗin da kuke magana akai.
Za mu koma abin da ya shafi tawassuli ɗin. Na'am. Ahsant.
Wannan dai kusan zan iya cewa shine muƙaddiman da nake so na yi.
Ahsantum.
In akwai kuma tambaya to fa masha Allah.
Na'am. To, shine dangane da abin da kamar yadda ku yi bayani dama a baya, kun kawo mana rabe-rabe na shi abin da ya shafi tawassuli ɗin, wanda da ƙarshe dai mun kai ga tawassuli ko kashi na ƙarshe kenan, wanda kuma akwai tambaya a kai. Shin za mu so mu ji dalili da ke nuna shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya amfanarwa kuma yana iya yin tasiri ko da bayan wafatinsa ne? Shin akwai wasu dalilai da suke nuna hakan?
Ahsantum. Dama kamar yadda kuka faɗa a cikin kuma na tambayar ku, ai dama muna cikin faɗin waɗannan dalilan ne, muna cikin tafiya ba mu kawo ƙarke ba, sai zamanto an shigo mana da tambaya, an gane ko.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Na'am. Da tambaya. Na'am.
To a nan za mu iya cewa akwai dalilai masu tarin yawa, amma mu Za mu yi amfani da dalilan da za su yi mana daidai da lokacinmu, amma dalilai akan cewa Al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana wato amfanarwa shi na cikin rayuwar barzakh suna da yawan gaske, kuma littattafai na musulunci sun yi rubutu akan wannan mai tarin yawa, wanda inda mutane su da kasala misali kuma su cire ta'assubanci su koma masu waɗannan littattafan na wato al'ummar musulmi, musamman mutanen da ake ce masu wato 'yan izala ko wahabiyawa, an gane ko, su koma su yi muraja'a su bibiyi waɗannan littattafan, za su ga cewa lalle ashe manzon Allah yana cikin kabarinsa zai iya amfanarwa ga al'ummar da suke rayuwa yanzu a cikin ita wannan duniya ɗin.
Sosai kuwa. Suna da yawa. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya. Na'am. Sosai kuwa. Wahabiyawa. Amfanarwa. Duniya ɗin. Na'am.
A nan akwai wani dalili nake ɗauke da shi wala in fara da shi, wanda shi manzon Allah a cikin wannan dalilin za mu karanta wato sarih a fili ya gaya wa Annabi Isa alaihi salam, Annabi Isa ɗan Maryam, akan cewa idan ka dama ai yana mun ci zai dawo da shi da wato Almahadi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya bayyanar da haka. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To shi yana gidan duniya, idan ya dawo ya roƙi manzan Allah, ya je a kabarinsa ya tambaye shi wani abu, to manzan Allah zai bashi. An gane ko?
Gaskiya.
Shi manzan Allah da kansa yake cewa da za ka zo ka neme ni wani abu ina cikin kabari, kai ka zo wurin kabari na ka nema akan cewa kana da buƙata kaza, to ni zan baka.
Zan baka. Sosai kuwa.
Turka shi wa yake da wannan wato babban matsayi ɗin a lokaci guda mutum shi na cikin kabari ya ce zan iya biya mutumin da yake cikin wato duniya bukatunsa gaba ɗaya.
Sai mai kankat.
Balma shi annabi ne daga cikin annabawan Allah, amma shi manzan Allah da yake shine wato cikakken su kuma fiyayyen su kuma zababban su, to kaga shi zai iya, yana da wannan ƙudura ɗin, Allah ya bashi wannan wato iko ɗin na iya yin abin da yake so.
Khatam. Sosai kuwa. Gaskiya.
An gane ko?
Na'am.
Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. A nan zan fara da littafi mai suna wato Majmu'u Zawa'id, Majma'u Zawa'id, afwan, qultu majmu' wa laysa majmu', zaka majmu' shay'un akhar.
Na'am, majma'. Na'am. Na'am. Na'am.
Majma'u Zawa'id wa Manba'ul Fawaid lil Hafiz Nuruddin Ali ibn Abi Bakar Al-Haythami al-mutawaffa sana 807 hijriya, تحرير الحافظين بتحرير الحافظين الجليلين العراقي وابن حجر، الجزء الثامن، الجزء الثامن، دار الكتب العلمية، بيروت، لبنان.
Zawa'id. Fawaid. Na'am. Na'am. Beirut.
Wannan juz'i na wato takwas, shafe na 111, ga abin da yake magana a kai, inda yake nuna cewa sarahatan manzan Allah yana cewa da Annabi Isa zai zo a wurin kabarinsa, wato ya tambaye su abin da yake da buƙata, to zai bashi kuma zai karɓa mashi wato addu'ansa har ya bashi abin da yake da buƙata a kai.
Takwas kenan. Zai zo. Ya roƙe sa. Sosai kuwa.
Da 11 na gaya masu kallon mu sauƙi na ayi mutaba'an shi littafin, musamman waɗanda suke inkarin cewa manzan Allah bai da wani amfani wa iyaz billah, ko bai da amfanarwa wato wa iyaz billah a ina, a cikin wato rayuwa ta kabari.
Na'am. Barzakh. Na'am.
Na ce 111, afwan, 211, afwan, 211.
11, okay. 11, na'am.
Ga abin da yake faɗa a kai. Hadisi ne yake cewa, na'am, ana iya wato haskaka mana domin masu kallon musu amfana.
Haska mana. Na'am. Na'am.
Na'am, jayyid jiddan. Yake cewa wa an Abi Hurairata, yake cewa qala sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul wallazi nafsu Abil Qasim biyadihi layanzilanna Isa ibn Maryam imaman muqsitan wa hakaman adlan, فالماذا فلا يكسرن الصليب ويقتلن الخنزير ولا يصلحن ذات البين ولا يذهبن شهناء ولا يعرضن المال فلا يقبله أحد، ثم لئن قام على قبري، يعني ثم لئن قام عيسى بن مريم على قبري فقال يا محمد ماذا لأجبته.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Bayin. قام na'am. Ala qabr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
شفتم؟ لا أجبته.
Ajabtu.
قلت هو في الصحيح باختصار، رواه أبو يعلى ورجاله رجال ماذا؟ صحيح.
Sahih.
Sarkinan wannan hadisi na farko kafin in shiga cikin tafsirinsa, hadisi ne wanda yake mai ake cewa rijal ɗinsa dukkan su ba da'ifai ba ne ba, wato thiqa ne.
Sosai kuwa.
Sauƙin hadisi ne wanda yake ingantacce.
Na'am. Ingantacce.
Abi Hurairah yake cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa, yana rantsuwa ne shi manzon Allah ne yake cewa wallazi nafsu Abil Qasim bi yadihi,
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Sai da ya rantsuwa ma.
Ina ahsantum, ina rantsuwa da wanda rayuwar baban Qasim take wato hannunsa, shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Baban Qasim.
Wato yana so ce ina rantsuwa da Allah a taƙaice kenan. Yake cewa la yanzilanna Isa ibn madha Maryam, Isa zai sauko a ƙarshen zamani, kamar yadda yake nan a cikin littattafai na tarihi cewa idan Mahdi mai dogon zamani ya bayyana, to zai samu mataimaki daga cikin annabawa wanda zai taimaka ma shine akwai wato annabi wato Isa.
Maryam. Sosai kuwa. Ya bayyana. Annabi Isa alayhi salam.
Wannan annabi Isa da in ya zo shi ma zai sallah ne a bayan wato al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu ash-sharif.
Wato shi ma zai zama mabiyi ne. Allah fara.
To manzo Allah yake cewa zai sauko shi wannan Isa ibn Maryam din ya kasance me Imam ne kuma a matsayin sa na Imam. Yake cewa kuma muqsitan, mai adalci ne.
Sosai kuwa.
Dama annabi ai an riga an san cewa me ake cewa, wato musamman ma mu a makaranta ta Ahlul Bait alayhi salam, an ce maka wannan annabi ne to ma'asumi ne, baya kuskure baya mantuwa.
Haka ne, annabi ne. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Na'am.
Wa hakaman adalan, kuma zai yi wato adlan, zai yi hukunci wanda yake nami na gaskiya.
Adalci.
Yake cewa fala yaksiranna madha as-saliba, zai karya wannan salib ɗin na nasara waɗanda suke sa wannan cross ɗin a wuyansu cewa misali wato shi annabi wato me ake cewa a matsayin Allah ɗaya a matsayin wato Allah guda uku.
Suke buga abun nan. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To zai karya waɗannan me ake cewa wannan salib ɗin, wannan cross ɗin. Saboda me? Saboda ai akwai wanda yake cika makin annabawa, shi ya kamata su bi. Su suwa? Su wato nasara.
Nasara.
Ya kamata ce sun bi manzon Allah ne, tunda shi annabi Isa din ya zo ya musu bishara akan cewa akwai wanda zai zo bayan sunan shi wane ne?
Sosai kuwa. Khatam. Ya ati min ba'di ismuhu Ahmad.
Ahsantum, Ahmad. To sai kenan abin da suke rai cewa babu wani annabi ko kuma shine cikamakin su wato shi annabi Isa kenan, to shi zai zo ya kare cewa akan abin da suka tafi akai wato nan ba gaskiya ba ne ba.
Na'am.
Yake cewa kuma zai mi wa yaqtulanna al-khinzir.
Na'am.
Anan yaqtulanna al-khinzir nan zai ba da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, su nasara sukan halatta cin nama na mi? Na khinzir.
Na khinzir. Na'am.
To idan ya zo shi zai ce musu wannan abin da kuka jingina shi a matsayin cewa ni na faɗa, to zan ƙaryata.
Gaskiya. Ba ni na faɗa ba haka ba.
Ƙaryata wanda zan shine zan wato kawar da duk inda aladu suke don ku tabbatar da cewa wannan abin da kuke akai ahsantum, ba ni na faɗi wannan ba.
Khinzir. Ba na tare da abin da kuke kai.
Saboda kenan wannan ƙirƙiran ku ne.
Gaskiya.
Wannan ma'ana ta farko kenan.
Na'am.
Ma'ana ta biyu a nan wurin kinaya ce ga wanda ya karanta wato littafi na ko kuma ilimi na balaga, kinaya ce. Wato yana so ce akwai wani mutum wanda zai bayyana a zamaninsa, amma wannan mutumin wato maɓarnaci ne. An gane ko?
Na'am.
Maɓarnaci ne na ƙarshe. To shi idan Isa zai mi? Zai kashe wannan mutumin wanda aka siffanta shi cewa khinzir.
Zai kashe shi.
Aka yi mai kina cewa khinzir, wato saboda tsabagen menene? Najasarsa, ƙazantarsa, wato mutum ne mai barna a doron ƙasa.
Da ta'adinsa.
To shi zai kashe shi idan ya zo. Wannan ma'ana ta biyu kenan. Sau kenan ko waccan ta farko da muka faɗa ko kuma ita wannan ma'ana ɗin ta biyu.
Na'am. Na'am.
Sannan yake cewa kuma zai zo mi? Yake cewa zai zo ya kawo wato islah zatul bain, kamar ɓangarori guda biyu misali ba sa shiri da juna, zai zo ya mi?
An samu saɓani. Na'am. Ya gyara tsakaninsu.
Ya gyara tsakaninsu, ya tsakankaninsu.
Na'am.
Musamman ma hatta kiristoci ɗin su kansu sun kashi kashi nawa.
Sosai ko ga su nan kala kala.
A gani ko akwai katolik da sauransu, zai zo ce musu to wannan ba shi ba ne, duk abin da kuke akai ba daidai ba ne, ga abin da ni nake akai.
Kamata ku koma gare shi.
Ahsantum. Sannan kuma me zai tafiyar da wato wala yazhabanna ash-shahana, shahana wato adawa. An gane ko?
Na'am.
Anan kuma shi ma kinaya ce a ada, zai kawar da a ada wato maƙiya waɗanda suke maƙiya Allah da manzo, waɗanda kuma suke wato munanan bayi, to shi idan zai kawar da su shi annabi Isa, in ji mai ake cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Maƙiya. Salamu alaihi wa sallam.
Ana yake cewa kuma wato a wannan zamani din na annabi Isa, kasantuwar zamani da zai daida na al-Imam al-Mahdi, yake cewa wala ya'ridanna al-mal fala yaqbaluhu ahad. A wannan lokacin za a zanki bijirowar mutane wato da dukiya domin su zanki wa iyaz billah kisan kai ko wani su ci kowa ci a'a.
Da dukiya. Kowa ba ruwansa.
Yanzu zama ake na lafiya, yanzu wato duniya ta gyaru ta dawo yadda take. Saboda me? Saboda wato an ce a wannan lokaci akwai hadisai hatta namomin daji waɗanda suke farautan mutane irin su zaki misali, su damusa, za su zanki bi suna wato ana zama tare saboda me ake cewa saboda wato daula ce ta mai aminci.
Eh. Za a rayu tare. Akwai aminci. Sosai kuwa.
Ba ina bayani ba ne kan bayani kan Imam al-Mahdi, kada a shagalta cewa ina faɗin shi fassaran hadisin ne.
Na'am. Sosai kuwa. Na'am.
Mahallin shanik sun faɗi gashi ya kusa zuwa a cikin bayanin nawa, inda yake cewa to Ga inda nake son faɗi a nan, yake cewa thumma la in qama, in ji manzon Allah, da a ce shi Annabi Isa zai tsaya ya zo gaban kabari na, la in qama ala qabri fa qala ya Muhammad.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Da daidai wannan lokacin da zai bayyana, zai zo yana da waɗansu buƙatu, misali a matsayin na ni, in ji manzon Allah, a matsayina na jagoransa.
Sosai kuwa.
Zai zo duk da yana gidan duniya, ni kuma ina cikin rayuwa ta barzakh, da zai zo wurin kabari na ya ce ya Muhammad.
Ya roƙi buƙata.
Anan bai ce ba ya Allah. Kada ka ce yanzu ko shirka ce maka faɗa, littattafai ne naku, an gane ko?
Lallai kam. Sosai kuwa.
Bai ce ba ya Allah, sai ce mi?
Ya Muhammad.
Ya Muhammad. Waye yake faɗan wannan? Annabi Isa a matsayinsa na ba annabi, a matsayinsa na wanda yake shugaba, amma zai zo ce mi?
Manzon tsira. Da zai zo
Ya Muhammad. Sai shi manzo Allah yake cewa la ajabtuhu, da zan karɓa masa akan kiran da ya min, wato duk bukatan da yake da buƙata ya roƙa, ina cikin kabari Zan biya masa wannan bukatan tasa.
Da ya roƙa. Sosai kuwa. Zan biya masa.
Wannan da ibaran wa? Da bakin wa? Da bakin manzon Allah mai tsarki, da harshen sa mai kanshi yake faɗan wannan magana din akan wato Annabi Isa alaihi salam.
Sallallahu alaihi wa
Wannan yake nuna maka cewa sarahatan a fili a ƙarara yake manzon Allah zai iya biya wa mutum buƙata yana gidan duniya.
Haka yake.
An gane kusa kenan. Ba mun yi bahasi a baya, mun yi maganganu masu yawan gaske.
Sosai kuwa.
Ba zai a ce sai mun maimaita su ba. Za mu so mu ce wato manzan Allah zai iya maka komai kana gidan duniya, matukan dai kana da suka da shi, matukan kuma ka ɗeba cewa ba shi ba ne Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai. Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Duk abin da muke faɗa a kansa mukan cire masa rububiyya, mukan ce masa shi ba mahalici ba ne ba, an gane ko?
Ba Allah ba ne. Gaskiya ne. Sosai kuwa.
Wannan ne yasa waɗansu suka kasa ganewa, musamman su waɗanda suke a wahabiyawa kenan. Wala Allah in ƙara maka wani dalili in za ka bani lokaci, Malam Shafi'u, sai zamanto na faɗi wani hadisi wanda ke da alaƙa da wannan, wanda wala Allah mun taɓa ishara akan shi wannan hadisi ɗin idan kana iya tunawa.
Ahsant. Na'am. Jayyid.
Amma isharar da muka yi a wancan lokaci ɗin cikin wani mahalli ne muke, sai muka yi ishara akan shi, kuma da muka wuce sai zamanto ba mu wato yi bayani ba wanda yake ya kamata, an gane ko?
Ba a yi bayani. Na'am.
To wannan hadisin wala Allah zamanto mun dawo da shi mu gwada mu shi ma duniya akan cewa ga abin da manzon Allah yake magana akai a nan wurin, ga abin da masoya manzon Allah suke zuwa a wurinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ahsant.
Wannan kuma hadisi yana da alaka da wato sahabi ne jalil ma'arufi, wanda wato Shi'a da Sunna sun san shi, wanda ake ce mishi Abi Ayyub al-Ansari, an gane ko?
Al-Ansar.
Mutum ne wanda yake sahabi babba na manzon Allah, wanda ya halarci irin su Uhudu, irin su Badar, irin su Khandaq, duk ya halarta, an gane ko?
Sosai. Na'am.
To wannan sahabi din ya yi magana ta musamman a wurin wa? A wurin kabarin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A ina ne muka samu shi wannan hadisi din?
Na'am.
Shi ma za mu nuna mana littattafan wato al'ummar musulmi domin su zanki rubuta masdari. Akwai buƙata idan mun faɗi littafi a rubuta masdari din, saboda shi mai buƙata in ya tashi kai tsaye sai je bi ya ga cewa abin da makaranta haka ne ko kuwa.
A rubuta, a bibiya. Sosai kuwa. Gaskiya.
Wannan littafi ne mai suna Al-Mustadraku ala Sahihaini lil Hafiz Abi Abdullah Muhammad bin Abdullah, ahsantum, Muhammad bin Abdullah an-Naisaburi al-ma'ruf bil Hakim al-madha al-Naisaburi, al-mutawaffa 405 hijriya, tahqiq ad-doktor Mahmud Matrahi.
Na'am. Na'am.
Wato littafi ne wanda yake akwai littattafai, ba shi kaɗai ba ne ba, akwai irin su wato littafi na Az-Zahabi a cikinsa, a ƙarƙashin littafin.
Na'am. Jayyid.
Misali in ya kawo ruwaya sai ya ce wannan ruwaya din sahihiya ce ko wannan ingantacciya ce, yakan yi nuni akai.
Sai kawo. Na'am.
Saboda kenan Darul Fikr a Beirut, a cikin mujalladi al-juz'u al-khamis, afwan, juz'i na 5, shi wannan littafi mai suna al-Mustadrak ala Sahihaini, wato shafe na, na'am, shafe na 418, 418, ga abin da yake faɗa a kai.
5. Ala Sahihain. Na'am. Ahsant.
Yawwa, ga hadisin shi a nan wurin, wanda yana da kyau mu nuna masu kallon mu domin su masu iya rubutawa.
Na'am.
Idan mutum yana neman littafi, yana neman hadisin, mun samo shi ne a cikin wato Kitabul Fitan wal Malahim.
Sosai kuwa.
A cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini akwai kitab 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 kaza.
Ala Sahihain. Na'am. Na'am.
To a ƙarƙashin wannan kitab din mun samo hadisin ne a cikin Kitabul Fitan wal Malahim, hadisi na 8749.
Kitabul Fitan. Ahsant.
An gane ko? Shafan takarda 418.
Ahsant.
Ga abin da hadisin yake cewa: Haddathana Abul Abbas Muhammad ibn Yaqub al-Abbas ibn Muhammad ibn Hatam ad-Duri, haddathana, na'am, حدثنا أبو عامر عبد الملك ابن ماذا عمر الأقدي، حدثنا كثير ابن زيد عن داود ابن أبي صالح قال أقبل مروان Marwan ne wannan Marwanu wanda afwan aqbala Marwanu yawman fawajada rajulan wadi'an madha wajhahu ala al-qabr.
Na'am. Na'am. Salih. Sosai. Na'am. Yawman. Wajahahu.
Ahsantum. Fa akhadha bi ribqatihi wa qala atadri ma tasna'u? Qala na'am. Fa aqbala alayhi fa idha huwa Abu Ayyub al-Ansari rahimahullah. فقال جئت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولم آت الحجر ولم آت الحجر.
Sallallahu alaihi wasallam. Atil hajar.
سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول لا تبكوا على الدين إذا وليه أهله ولكن أبكوا أو ابكوا عليه إذا وليه غير أهله.
Sallallahu alaihi wasallam. Ahlu. Ahli.
هذا حديث ماذا؟ صحيح الإسناد ولم يخرجا الشيخين بخاري ومسلم.
Sahihun. Ahsant. Ahsant.
A cikin shi wannan hadisi na al-Mustadraku ala sahihaini, Zahabi a cikin littafi, a cikin wato littafin shi mai suna mai ake cewa at-Talkhis, ya ce sahihi ne shi ma.
Jayyid.
Haddasna Abul Abbas, yake cewa Abul Abbas ya ba mu labari, Abul Abbas dan Yaqub shi ba mu labari, kuma Abbas dan Muhammad, Muhammad dan Hatam Ad-Duri yake cewa wato zuwa ƙarshen hadisi din.
Ahsant.
Yake cewa aqbala Marwanu. Marwanu an san kowane irin mutum ne, mutum ne wanda yake mummunan bawa, wanda manzan Allah ya kore sa.
Bawa ne. Gaskiya. Tarit.
An gane ko?
Sosai kuwa.
Ya kore sa, amma daga baya aka dawo da shi.
Wani daga sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Halifa na uku ya dawo da shi, duk da cewa manzan Allah ya kore sa, ya wato cewa tur da halinka, kuma ya ma nuna shi cewa wato mummunan mutum ne wanda yake bai dace a dawo da shi ba a cikin wato itar ko kuma da'ira ta musulunci, saboda mummunan bawa ne.
Uku ya ka dawo da shi. Sosai kuwa. Subhan. Subhanallah.
To ba na son shiga cikin tafsiri na tarihi abin da ya wakana tare da Ammar, amma dai mutum ne wanda yake mummuna.
Marwan.
An gane ko?
Na'am.
Shajara ce, itaciya ce wacce take wato tana da ƙiya da gidan manzon Allah.
Khabitha. Na'am.
An gane ko? Su waɗannan mutanen wato su Marwan ɗin nan.
Na'am.
Yake cewa Marwan wata rana ya zo kabarin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, sai ga wani mutum fujatan, baya tsammani, kawai sai ga Abu Ayyub al-Ansari ya ɗora mi, ya ɗora kansa akan kabari.
Alaihi wasallam.
Bari mu ce ba kai ba, ya ɗora wato jabaha, goshi, ya ɗora goshinsa ko fuskansa akan kabari.
Sosai kuwa. Fuskansa. Na'am.
Kaga tsabagen shirka kenan. In dai ba shirka ne yanzu Abu Ayyub al-Ansari babban sahabi, na san dai ai ba wanda zai ce a'a to ai Ibn Taymiyyah yana gabansa ko kuma Muhammad Abdul Wahhab yana gabansa.
Sosai kuwa. Ko kaɗan.
Wannan sahabi ne sananne, kuma tare da manzan Allah ya rayu, ya san wane ne manzan Allah, ya ji daga manzan Allah, ya san yadda manzan Allah yake daraja, duk ya san wannan.
Sahabi ne. Sosai kuwa. Gaskiya.
To shi Marwan da yake Marwana ne, ahsantum, sai ya same shi cewa ya ɗora goshinsa akan kabari.
Na'am. Wanda raƙon manzon Allah ma a gidansa ya abin sauka.
Kaga yanzu in wannan zamanin ne
Kamar yadda su suke faɗa zai zama sun fassara shi da shirka kenan.
shirka ne, wani ma zai iya zara takobi ya yi mi wala Allah ya ce bari ya yanke kan mutum tun da ya yi kafirci ko ya shirka.
Subhan.
An gane ko?
Subhan. Na'am.
Amma sai ɗora goshinsa akan kabarin manzan Allah, sai shi Marwan ya yi mi, ya ɗago sa, ya kamo wayansa.
Ya ɗage.
Ko da ya ɗago wayansa sai shi bai tsammanin cewa ba wane ne Abu Ayyuba ne al-Ansari. Sai da duba ga cewa a ashe shi ne.
Sosai kuwa.
A nan kaga ba zai tsammanin cewa ba yanzu misali a kenan ni yanzu bari in mishi misali intiqadi na abin da ake ce mishi wato ko naƙadi afwan, na cewa ya san dai wannan sahabi ne jalil, babban sahabi, ya san abin da yake yi.
Naƙadi. Ya san abin da yake sosai kuwa.
Sai yake cewa a tadri ma tasna, kai Abu Ayyub al-Ansari, ka san abin da kake aikatawa da ka ɗora goshinka akan kabari?
Me kake yi?
Yake cewa qala na'am, sosai ni kuma na san abin da nake yi, ni na san abin da nake yi, ni za ga mu cewa na san abin da nake yi.
Sosai kuwa.
Yake cewa fa me yake cewa fa aqbala alayhi fa idha huwa Abu Ayyub al-Ansari fa qala ji'tu Rasulullah, ji'tu Rasulullah, ni na zo manzan Allah ne, wurin manzan Allah na zo, walam atil hajara, ba na zo wurin dutse ba ne, ba na zo wurin duwatsu ɗin nan ba ne da kurai manzan Allah ɗin da su.
Rasulallah. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Gaskiya.
An gane ko? A'a, ni na zo wurin shaksiya ne ta manzan Allah wanda na san ina da matsaltsali, ni na san cewa yaya zai iya biya mana wannan bukatun nawa, na sani, na san kuma cewa ba makawa zai biya mana, kuma ni na san darajansa, kuma na san suna cikin kabari, na san cewa yana cikin kabari, amma na san zai amfanar da ni, zai mana amfanin da abin da nake da buƙata alhali na duniya.
Sosai kuwa. Wurin manzon Allah ne. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Zai biya mun. Alhalin ni yanzu na rayuwar duniya. Sosai kuwa.
Sami'tu, sai ke cewa shi Abu Ayyub al-Ansari, sami'tu Rasulallah yaqul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan magana tana da muhimmanci, inda ke cewa la tabku ala din idza waliyahu ahlu.
Ahlo.
Kada ku yi kuka, al'ummar musulmi, kada ku yi ta kuka matukan dai kun san jagororin addinin ko da suke jagoranta ku akan addini su ne su wane ne, wato ahalin addini ɗin ne.
Addinin ne.
In har dai mutum ya san cewa masu jagoranta addini ahalinsa ne, to an gama.
To an hau daidai sosai kuwa.
Kada ya ce yanzu ya yi fargaba ko abin da ya kamata haka.
Sosai kuwa.
An gane ko? Ina ne fargaba take? Fargaba tana kamar yadda yake cewa walakin ku yi kuka ku al'umma idan waɗanda suke ba ma'abuta addini ba suka riƙe ragama kuma ta addini suka zanƙi jagorantar al'umma.
Ku kuka. La waliyau addinin ba.
Wannan shine musiba kubra.
Gaskiya.
A nan mahallin shani so faɗi abu na ɗaya shine cewa wato Abu Ayyub al-Ansari sahabi ne babba, amma gashi ya zo kabarin manzan Allah yake bayan da cewa ni na san abin da nake yi, na zo wurin manzan Allah ne, ba na zo wurin dutse ba ne ba.
Ba na zo wajen dutse ba sosai kuwa.
Abu na biyu za mu iya wato istinbati a cikin shi wannan hadisin shine wato magana nan ta ƙarshe tana da muhimmanci, inda yake cewa ku yi kuka idan waɗanda suke ba ma'abuta addini ba suka jagorance ku da sunan addini.
Lallai dangane da abin da ya shafi jagoranci na addini.
Wa waila,
Gaskiya ba ƙaramin matsala ba ne.
yau duniya abin ta fuskanta kenan. Da yawa daga cikin juhal, da yawa daga cikin wato waɗanda ake ce musu jahilai, awam. In na ce awam a nan, kada ɗan shi a yi tsammanin cewa ba ame nake nufi. Awam ina nufin jinsin wanda yake duk ɗaukan sufa wacce take ba ta karatu ba.
Gaskiya.
An gane ko Malam Shafi'u?
Sosai kuwa, na'am.
Wato ya zamanto waɗanda suke ba malamai na addini ba, amma ya zamanto su suke jagorantar addini.
Su suke jagoranta.
Wannan abin ya fi me ake cewa ɓata rai a duniya.
Matsala kenan.
A nan ko za ka bani dama kafin shiga hadisi na biyu, ina so in tsaya kan wannan magana ɗin.
Ahsan. To ai lokaci yayi haka, sai dai in mun dawo dai haka insha Allah.
To la ba su insha Allah.
To insha Allah. To masu kallon mu, da fatan dai ana tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka, shiri da ke zaƙulo mana matsayi da kuma fito mana da matsayi na manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma to da fatan dai kuna tare da mu a cikin shi wannan shiri din. Da wannan ne muka kawo kan gaba da za mu je hutu na rabin lokaci, wanda insha Allahu ta'ala idan muka dawo kuma za mu koma ga malam domin ya ɗora mana daga inda muka tsaya. Sai ku kasance tare da mu.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah mai iko da ɗaukaka, mahalicin dukkanin makhaluƙat har da mala'ika.
Manzo,
Ya wanda ya bayyana a cikin komai subhanaka.
manzo, manzo.
Ilahi kai ka zam farko a ƙarshe kai kake wanzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Na farko ba da farawa ba a tuntun tuntuni, na ƙarshe ba da ƙara.
Manzo.